Aha, ba dan Allah Alhaji, yanzu dan Allah ina fama da kaina na adana lemona, shine zaka zo ka salallabo ka ɗauka ka shanye min.
Haba Sahura, kai da kaya adin mallaka wuya ne. Lemon Real Fresh naki aina mu ne.
Real Fresh a kamfanin Golden Sweet da ke lamba 83 Ibrahim Taiwo, birnin Kano. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amarya, amarya. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala da ya haɗa mu a wannan guri muka kasance a matsayin miji da mata da kuma ba shakka wannan muhimmiyar rana ce a gare mu, domin dai yau na zama mai aure. Eh, kuma ina fata zama zai yi inganci, zai yi daɗi, kuma za a yi abubuwa dai yanda ya kamata. Da fatan za a yi min biyayya, ni kuma zan yi adalci. A da farko dai kafin in ce komai, tambaya ta ta farko, amarya ta yi alwala?
Ban yi ba.
Ba ta yi alwala ba. Eh, to yanzu dai gashi baki alwala ba. Ko? Ni kuma na yi. To ina ganin abu mafi muhimmanci da yanzu kawai a buga alwalar kawai, ni tunda na riga na yi, ni na yi. Ko ba haka ba? In ya so duk sauran bayani sai in biyo bayan sa kawai, ko ba haka ba?
To.
Eh, a yi alwalar. Ka ɗan abubuwa kuma sai a tattauna, ko ba haka ba? Amarya, amarya. To ina ganin alwalar za a fara yi kawai, ko?
To, bari sai na yi.
Hankali zai fi kwanciya, ko ba haka ba? Eh. Ina ganin in tunda na yi.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ke, ya haka?
Ni ban san me a cikin wannan littafin ba wallahi. Hankalinka sai ya ta komawa kan wannan littafin.
A'a, wannan littafin fa ba a taɓa shi, na musamman ne.
Kana nufin littafin ya fi ni muhimmanci kenan?
A'a, matsayinsa daban, matsayinki daban. Yawwa. Eh, wannan sirri na ne. Ba mai taɓa shi sai ni kaɗai. Yawwa. Dan haka wai kifa inda amri, mutum ya tsaya inda aka umarce shi. Abin da nake so da ke, a sanyin safiyar nan ina da buƙatar shayi zazzafa.
Shayi.
Ƙwarai kuwa. Idan ba haka ba kuma.
In ba haka ba kuma fa? A'a, ga ma dafa, ga gashi can, ai na kawo ma.
To, shikenan.
In ɗauko.
Eh, zan sako in sha ba.
To.
Ba matsala. A zuba mun. Wannan fa Shegen kaya. Yadda yarinya ta gigice ina daka mata tsawa. Wai yau ni ne mai aure. Ina bayani ana ɗaukan umarni. Kamar haka na ga alamu sai su raina ka. Ina shan yake ne? Kama barazana ta tukunna. In ba ka bai ta raina ni. Sa'a!
Na?
Zan shiga wanka. An kai mu ruwa?
An kai tun ɗazu ma.
Ina so da na fito in tarar da kayana a gefen gado a ajiye.
To.
Idan kuma ba haka ba.
In ba haka ba fa? A'a, yanzu za a ajiye, yanzu zan ji, yanzu.
Yawwa, amarya. A ni zan fita. Amarya, ƙarfe 1:30 daidai zan dawo gida cin abincin rana.
To. Ƙarfe 1:30.
Ƙwarai kuwa. Idan ba haka ba kuma.
In ba haka ba kuma fa?
Idan
A'a, ungo gashi. Kafin ma ɗayan ni na gama.
Shikenan.
Sai ka dawo.
Assalamu alaikum.
To wai dama haka ake auren ko yaya? Ko shi ne zaman da ake cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri. Ni na ga ran da aka kawo ni rimi-rimi mutumin nan kamar abin arziki. Amma yanzu ya canza. Allah ya sa abincin ya yi ma daɗi.
Ba ki da matsalar girki. Kin iya girki sosai. Ya yi daɗi.
To, alhamdulillah.
To amma fa ƙarfe 8 daidai na dare. Lalle a tabbatar an gama abincin dare sannan nake son in ci.
8 na dare.
Ƙwarai kuwa, idan ba haka ba.
In ba haka ba kuma a zan yi ƙarfe 8 ɗin zan yi.
Alhamdulillah, masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, ba yanzu zan sha ba. Abin da nake so dama an gaya miki? Dama sa'a. Ina so in gaya miki da asuba ina da buƙatar shayi mai zafi mai kyau da ɗumi wanda ya ji citta ya ji kayan ƙanshi kamar wanda kika yi min jiya. Irin na jiya ya ji citta ya ji kayan ƙanshi irin na yau da safe.
Da asuba kuma?
Ƙwarai kuwa. Ina da buƙatar su sosai, akwai dalili. In ba haka ba.
In ba haka ba kuma me zai faru? Me zai faru?
Ah, shikenan sai in fita kawai ma ba sai na karya ɗin ba. Ba matsala.
To in ban da abinka, an faɗa maka da haka ake tanƙwara mace? Ai wannan sai dai ya sa in raina ka. Ba gashi ka sa na fara ɗaga maka murya ba? Ai ta ruwan sanyi ake bin mu.
Yi haƙuri, wai ɗan gwada ƙwari na nake ne. Kar a raina ni, shi yasa kika ga ina miki haka, ba wai ba mafaɗaci ba ne.
Dama na dafa shayi, yanzun nan na gama dafa shi. A zubo ma yanzu?
To in na ci aka yanzu ban takura ba?
A wane takura kuma tsakanin mu ai babu maganar takura.
To a ɗan kan kurɓa. Sai in sha ya zan yi.
Kai. Ah.
Tsaya, na ce tsaya in fita daga motar nan.
Ah, me ya zafi haka?
Haka kawai in dinga shiga mota ana jijjiga ni sai ka ce injin markaɗe, gwara in sauka.
Ango, me ya fusata amaryar taka ne?
Ƙorafinta akan motata ne.
Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito.
Wani irin feshi kuma? Motata ce fa take bani matsala iri daban-daban. Na rasa yadda zan yi, duk ta fita daga raina.
Laifinka ne, domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini.
Ban gane ba.
Zahir injin oil.
Tabbas, Zahir injin oil shine ingantaccen man inji domin sabis ɗin ababen hawanku.
Ana samun Zahir injin oil a farashi mai rahusa. Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa uku. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana.
Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai.
A tuntuɓi dilolinmu da shagunan sai da mai.
Ko a tuntuɓe mu a babban ofishinmu lamba 57E gidan Tasiu Kura, Ado Bayero Road, kasuwar Singa, Kano.
A tuntuɓi Alhaji Sani Adam a lambar waya 09041733940.
Yi amfani da Zahir injin oil, inji ya zauna lafiya.
To, salamu alaikum.
Ba dai har fita za ka yi ba.
Na gaji tun da na dawo ƙasar nan bani da mota. Tuburbuɗuwa nake, don haka ni yanzu zabura zan yi tafi siyan mota kai tsaye.
Ga Alhaji, na gano bakin zara. Duba nan.
Mota.ng?
Ƙwarai kuwa.
Mota.ng shine maganin mai ruwan ido akan buƙatar motar hawa kowace iri, domin manhajar mota.ng sun shahara wajen siye da sayarwar motocin zamani na a zuwa gani a yaba. A manhajar mota.ng kana kwance akan gadonka za ka iya siyan mota ko ka sayar da motarka ta hannun mota.ng. Kai tsaye ku hanzarta ziyartar shafin www.mota.ng tare da zaɓin kamfanin motar da kake buƙata. Sannan ka danna show contact domin yin magana da wanda yake da alhakin siyar maka da mota. Za ku iya shiga Play Store ko App Store da ke kan wayoyin hannunku domin sauke manhajar mota.ng ku kuma fara amfani da ita nan take.
Assalamu alaikum.
Ba dai har ka siyo motar ba.
Mota.ng kenan, cikin sauƙi gashi har na mallaki mota. Duba ki gani.
A yanzu haka ba kwa buƙatar zuwa kasuwannin sai da motoci domin ga kasuwar mota.ng a tafin hannunku.
Wannan shine gaskiya. Ni ma da yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce na siya mota.
Wannan abu ne mai sauƙi a mota.ng, abin da ka zaɓa shi zaka gani a zahiri.
Masu buƙatar siye da sayarwar.
Cikin minti 1 za ku iya zaɓen dukkan motar da kuke buƙata tare da kiran nambar wayar mai motar a shafin mota.ng. Da duk wanda yake buƙatar sai da motarsa kuwa zai iya ɗaukar hoton motar tare da ɗorawa a shafin mota.ng. Ko kuma a tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka.
Madalla da mota.ng, domin gani ya kori ji.
Yawwa.
Ha, ban ga makullin motar ka ba.
A'a, yau ba zan fita da mota ba.
Me yasa?
Yadda ake zuga tsadan man nan yanzu a gari, kawai in ɗauki mota in tafi bararra kan ka je ka dawo ka sha man 5,000. A'a, gwara in ɗan tattaka na ɗan fi lafiya. Inda nake angon nan gwara in riƙa ɗan motsa jikina ko ba haka ba.
Wallahi shi sa kake burge ni. Saboda baka damu da ƙarya ba kai. Aka son ƙarya.
To me ake da ƙarya? Me za a yi da ita? Me amfanin?
Ka san ko na tsani ƙarya sosai? Wallahi ban san mutum maƙaryaci. Na tsani ƙarya.
An zama ɗaya kuma sai na tsaya na miki wani ƙarere-ƙarere?
Wallahi na tsani ƙarya. Ko kai da kaga auren mu ya tabbata da wuri ɗin nan. Na ma amince har muka yi auren saboda yadda kake fito min da gaskiyarka a fili. Shi yasa na yarda na amince. Ka san yanzu mutane yanzu sai haƙuri. Ƙarya fa takan sa mutum ya aikata ma komai.
Eh, gaskiya ne.
Wallahi. A'a.
Yanzu ƙasa ta.
Ya na ga kuma ba a ɓalle ƙwallon ba, ya kamata a ɓaɓɓalle. Samun yawwa.
Ni na fi son in sha iska yanzu.
A'a wallahi gashi ka fi kyau haka.
Ban jakata in tafi.
To gashi.
Da godiya nake. Sai na dawo.
A'a. A'a. Me za a dafa?
A dafa sa'a da mai da yaji.
Allah ba da sa'a.
Kai, da babban ango.
Zabash.
Ka ga babban ango.
Zabash.
Kai mutumin nan. Ka ga yadda kai fesfes da kai kuwa? Kai fes kai fesfes da kai kalau da kai.
A wani wasa ne.
Gaskiya ka canza. Ga yadda ka canza ba ne.
Ashe gaba ɗaya cutar kaina ne shekara da shekaru na ƙasa duk ne nauyi ban yi aure ba.
Ka ce sai yanzu ka sani kenan.
Yanzu na gane na mutum Alhaji.
Amma dai da alama al'amuran nan sun kankama don ka ga yadda ka canza kala a cikin kwana kaɗan kamar ba kai ba.
Ai yanzu na gane komai lafiya lau Alhaji.
Ai gaskiya dai alhamdulillah ka canza cikin ƙanƙanin lokaci.
Ai alhamdulillah.
Gaskiya tana kula da kai. Tun ba a je ko ina ba.
Ai yarinya ta yi
To amma yanzu an je zubar da makaman nan ko?
kamar ya.
Na kalle-kalle mana. Eh?
Bashi. Ai duk wannan kalle-kallen dama da nake in ƙura ido daga nan zuwa can. Ai dama nan na laliban ina zan cafko ne.
Eh.
Kuma yanzu ne wannan babban kamun ko me zan kalla yanzu?
Wato yanzu tun da ka riga ka dafe shi kenan.
Haba ai an wuce gurin.
To shi kenan. To, Sa'adu, ya maganar rubuce-rubuce kuma? Ko har yanzu ana nan ana rubutun?
Gaskiya bashi.
Eh.
Littafin nan ya ba da gudunmawa. Daidai gwargwado na yi iya ƙoƙari na yau littafin nan biyayya.
Eh.
Amma fa daga baya fa na gano fa akwai matsaloli fa da in na biye ta littafin nan fa zai kai ni baro na haƙura na yi amfani da basira ta.
Wato ka ajiye littafi tunda dai abin da ake nema ya riga ya samu.
Na aji. Ya samu.
To shi kenan alhamdulillah. Yanzu dai abin da nake so bari in je in kai wannan in dawo in sha labari.
Eh. Eh. Za ku ka sha labarai.
To ina zuwa.
Za ka sha labarai.
Da babban ango.
Zama. Za ka sha labarai kan bashi.
Wa alaikum assalam. Yaya ina wuni? Lafiya lau wallahi. Wai ba wanda zai zo ya ganni don Allah da Annabi? Ku tsaya ku ga zaman da nake yi? A'a wallahi ba komi. Ga shi dai ka ga aure aka yi a gaggauce. Amma ban taɓa ma tsammanin irin wannan zaman za mu yi ba na fahimtar juna. A'a. Wallahi ba shi da wani matsala yaya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bismillah, shigo, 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 shigo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu ko?
Sannu sa.
Yawwa.
Ina wuni sa?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Madalla.
Barka.
Sannu lafiya lau. Ya gida yake?
Lafiya ƙalau ya ƙoƙari.
Yawwa.
Barka da dawowa.
Barka ka dai.
Ba mu samu mun haɗu da kai ba sai yau kai resuming ɗin aiki.
Gaskiya ne, gaskiya ne sosai.
Eh.
Ah, kina nufin ke ma nan kike?
A nan nake.
Okay, bayan na tafi hutu kenan aka kaki.
A nan nake. Na zo lokacin ka yi aure ne shi ya sanya ba mu samu mun haɗu da kai ba sai yau. Da yake ka san yau kai resuming. Ni kuma na ma kwana biyu.
Gaskiya ne. Allah da iko yake, ko da yake na ɗan tafi hutu, shi yasa ban san kin abin nan ɗin ba. To amma ya aka samu office ɗin?
Alhamdulillah. Lafiya ƙalau alhamdulillah. It's a very nice place.
To, that's very good. Nice meeting you.
Thank you sir.
Eh, ƙwarai kuwa.
Barka da dawowa.
To, masha Allah.
Dama ai na kawo maka za ka ɗan samun hannu.
Bismillah. Yeah. Ya yi kyau. Ah, a bani minti 5 zuwa 10 zan ɗan kammala wannan sai ki dawo.
Okay sir. All right. Bye bye.
Suna?
Firdausi.
To, masha Allah. Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An fa samu matsala. Ka dawowa ta. Sati ɗaya da yin aure. Da ina jin dai da takaicin mata zan tafi. Sati ɗaya da aure? Har an kuma cillo min wata. Gaji gaba ɗaya ta zo ta hautsina ni. In ban yi da gaske ba wannan ai sai a samu damuwa. Ya zan yi kenan. Wannan yanzu da na ganta tun farko, ai da ba nan zancen ake ba. Gaskiya akwai matsala. Ba komai. Ka yi oga ne. Kama kanka. Sa zan iya. Kai. Firdausi. Da ta faɗi sunan ma akwai matsala. Na sa kar ta ƙara faɗarsa da irin wannan siga. Dan zan samu damuwa. Kai. Dole.
Kai, ka ga kyakkyawa, farar mace alkyabban mata, kyakkyawa ba ta kwantai.
Kana jin daɗin yi min kirari kai dai.
Ai dole ne kai wa abin da ka san mai kyau ne kirari. Eh mana, yana da kyau ai. To an je dai an ga oga ko?
Na ga oga kuma da alamun oga ya anshe na hannu biyu.
Ya anshi ki hannu biyu.
Tabbas.
Amma dai to yanzu wai shin ya ake ciki da kika ga oga?
Lafiya ƙalau. Ba wata damuwa.
A'a, ki dai gaya mun dai.
Mun tambayoyi ne akan oga haka.
To ai dole ne in yi miki tambayoyi saboda na riga na san halinsa ne, na san halin mutumin sosai. Abokina ne tun na ƙuruciya, tun muna yara. Shi yasa kika ji ina yawan tambaye ki yaya aka yi.
To. To lafiya lau. Kar ka damu.
To shikenan ba. Kai, rimi a dangare. Bari in je shi kuma gogon in ga yaya ake ciki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sa'adu,
Ba shi.
wai ya na zo na same ka ka yi dum, me yake faruwa?
Ba wani dum, ka san komai. Ka san komai. Kai. Wani da baƙin cikin mata zan mutu ne?
To wane irin baƙin cikin mata kuma? Kwanan nan fa ka gama sabgar nan ta wuri, to kuma yanzu wane irin baƙin cikin mata ne zai dame ka? Ka riga ka ajiye a gida.
Marin na je a gida kawai a rushe min hadda. Duba fa ka ga yarinyar nan.
Wace yarinya kuma?
Ba na son iskanci. Ka daina min haka.
Eh,
Wannan wai kamfanin nan da rashin mutunci inda ka san da ni ake abin nan ba za a ɗauki yar aiki ɗan buɗi-buɗi ba sai a riƙa ɗauko dalla-dalla saboda a ɗiga jawo mutane matsala.
An zo wajen. Dama na san an ce mahaukaci baya warkewa. Eh, gashi ko an zo gun.
Eh, kai.
Na san dama a rina wai an saci zanin mahaukaciya. Ta ce na san a rina.
Idan ba dai yau dai gaba ɗaya hawan jini na ya tashi. Gaba ɗaya ni fa kawai na san yanzu me nake yi.
To yanzu ya ake ciki?
Na ba ta minti 10. Tashi za ka fita zan yi ta zo muka gana ban zan iya in na saita zuciyata shikenan ba ta ba kuma shikenan sai yanda dai ta yi kawai. Sai abin da na gani.
Kai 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 kai. To shikenan ba matsala. Ni ma bari in je ɗin. Ba komai.
Wannan lokacin bai dawo ba? Kai Allah ya sa lafiya.
Wayar ta shiga. In switch off. Ko network ne? Sani dai lafiya. Gashi ba ni da lambar wani a cikin ofis ɗinsa, balantana in kira in ji me ke faruwa. Ya Allah ka sa mijina yana lafiya, Allah ka tsare min shi daga sharrin dukkan abin halitta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na bibiyi irin dukkan abubuwan da kika yi daga zuwanki ofis ɗin nan kafin dawowata. Gaskiya I really appreciate it. You are a very good worker and you are a very good hard worker.
Okay.
You are a hard worker, I mean. Gaskiya na ji daɗi sosai irin ƙoƙarin da kika yi da kuma irin kulawar da kika ba wa aikinki da kuma muhimmancin da kika ɗauke shi da shi sosai da sosai. Na ji daɗi sosai. Gaskiya na ji daɗin kasancewa tare da ke a wannan masana'anta guda ɗaya. Ina fata za mu daɗe tare.
Allah sarki. Sani ma na samu labarinka sosai kafin ka resuming aiki. I heard a lot about you, abubuwa masu kyau kyau sosai a kanka. Kuma da ma na zo na ganka sai na ga you are beyond that.
Ha, wannan kar ki damu. Ni ina son mata na ga na kyautata musu sun ji daɗi a duniya. Saboda mata ku ne wanda ya kamata a ce an sa a gaba an ba ku kariya. Fi sabilillahi wannan cikakkiyar tarbiyya ce, ban san in ga mace a cikin tashin hankali da damuwa. Saboda haka tun kafin zuwanki na san za ki ji labari irin yadda muka rayu da wasu daga cikinsu. Kawai matsala ɗaya, zan so a ce yanda na damu da mata a ce sun damu da ni haka. To amma abin mamaki ku ɗabi'a ku ce mata wanda suke son ku ba su ne a gaban ku ba. Yanzu ga shi dai aure na yi. Amma labarin fari daɗi. Da zan gaya miki wani abu. Ko da ke ba komai sirri na ne. Ba damuwa mu je zuwa kawai. Ba dai daɗi kawai. Yanzu haka da maganar nan da nake miki kaina sarawa yake.
Subhanallahi. Sarawa kuma.
Sosai ciwo.
Subhanallah.
Ni kaɗai na san me nake ji.
Subhanallah. Ta ya za a ce sabon ango daga fitowa kansa yana sarawa? Akwai damuwa, you can share a lot with me, me ke faruwa?
Firdausi, a bar maganar nan kawai. Ba sai an yi ta ba.
Kai? Subhanallah, no, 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 no. Yanzu ka san me zai faru? Zan je in samo maka shayi in kawo maka ka sha. So akwai inda nake ansan abinci, sai na je na anso maka sai ka ci sai ka sha magani.
No, no Firdausi, kar ki ɗaura kanki wahala. Aikin da ba naki ba, ba ki kika ɗora min ba komai. Just pray for me. Ki min addu'a kawai.
No, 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 no. Kar ka damu, kar ka damu, sir. It's part of my job. Don't bother, don't bother. I insist.
To da alama ita ma fa wannan komar ta kama ta. Kai! Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Alhamdulillahi. Lafiya dai ko?
Lafiya alhamdulillah.
Haba.
Amma to me yasa kuma na ganki a zaune a bakin ƙofa?
Ya ba za ka ganni a zaune a nan gurin ba, magana ta gaskiya. Ka san da ka ɗaga min hankali ko abinci kai ruwa na kasa sha.
Ayya, sorry.
Na kira wayar, ina wayarka?
Ikon Allah, to wayata ma ina ga a ofis na barta.
Haba. Na kira, na kira, ba ta shiga, gashi ban san lambar kowa ba a ofis ɗinku. Hmm?
Abin da ya faru, wasu baƙin 'yan kwangila muka samu suka zo kamfani. To kuma shi baƙo an ce ba a san halinka ba. Su suka ja min lokaci, suka ɗauke ni, ban san cewa abin ba za a iya gamawa da wuri ba, kuma sai abin ya zamanto ya yi uli, sai ya tsawaita. Shi sa har kiga an samu wannan mushkilar.
Allah ya kyauta.
Amin amin.
Yanzu haka maganar da nake miki zuwa ne na ɗauki mukullin mota saboda al'amarin na ga alama ba saboda an ce shirin tsaye ya fi na zaune, dole sai na tashi.
Ka koma ina? Amma dai na ga lokacin tashin ka har ya wuce, magana ta gaskiya.
Ai yanzu kuma an riga an shiga overtime, ba yanda zan yi. Yanzu masauki zan je in kai su tukunna, dole sai an san inda suke domin saboda ci gaba da mu'amala da su za ta fi inganci. Shine dalili ba na abu ba. Sai na kai su ma masauki.
To ka ci abinci?
Ai kin san ni ba na cin abinci dole sai na zo gida. Ba abin da na ci.
Ni dai na rantse da Allah kenan.
Kar ki damu sa'a. Ba matsala ba ne, yanzu mu shiga ko loma uku na ɗan yi in ɗau mukullin nan in tafi saboda ana jira na honorable ne da yawa, kuma dole kin ga sai an je abin nan, idan na dawo ai da gidan zan dawo ko?
To in ka ci abinci sai mu je na raka ka.
Ta ina? Hanyoyi ga ƙarti ga waye kuma a tafi da ke ai ba zai yiwu ba, ai ba yiwuwa mu je shi mutum zai tafi da matarsa cikin gurin taro. Ai ba dama, ai kar ki damu eh ai ba zai yiwu ba ai.
Amma dai gaskiya ni an shiga rayuwata, maganar gaskiya.
Kar ki damu sa'a, ki yi haƙuri, ai zan da gida ba matsala ai da nan.
Amma dai ba za ka jima ba.
A Allah da ai dole kar ki damu, ai gidan zan dawo.
Ba zan ci abinci ba sai ka dawo. To yanzu ka san inda ka aje wayar taka?
Ai na koma zan ɗauke ta, tana ofis na sani insha Allah. Ba matsala, na san wannan ba wani da damuwa Allah ya yarda. Kar ki damu. Mu je ko loma uku ne in ɗan yi sai in koma.
Amma ka ɗaga min hankali matuƙa.
Ba komai, kar ki damu zai sauka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Zauna, zauna Firdaus.
Allah. Ya haka? Har yanzu jikin ne?
To ya za a yi? Kaɗai na san me nake ji. Kwana ne kaina na sara. Sarawa yake. Sarawa yake.
Alhamdulillah.
Ban yi bacci ba. Gashi dole in zo ofis.
Kai.
Dole na zo aiki.
Masha Allah na. Subhanallah. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma gwara ma na zo gurin aiki. Saboda aƙalla na san abin da zan zo na gani a nan. Ba shi ne abin da na gani a gidana ba jiya. Aƙalla dai abin zai zo da sassauƙi.
Ai tun da na shigo na ga wannan magungunan na san sai a hankali. Allah sarki.
Sai haƙuri.
Allah sarki. Kai. Oh. Allah ya kyauta.
Da ake ta fama. To ya ake aiki?
Wannan aiki alhamdulillah.
Hello? Eh? Eh, eh, haka ne. Zan taho ai, zan zo, zan zo. Zan zo insha Allah. Zan zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da dukkan alamu kamar daga gida aka kira ka ko?
Ita ce.
Ita ce?
Ita ta kira.
Ita? Oh! Ke ce mijin Hajiya? Kai.
Ya zan yi?
Kai. Allah ya kyauta. Amma ko da za ka ban dama, da na kasance mai kula da kai, mai sa ka farin ciki a duk lokacin da kake cikin ofis ɗin nan har zuwa sanda za ka koma gida. Kuma zan ajiye maka kalmomi masu daɗi, ko da kana gida za ka kasance cikin farin ciki.
Sarki Firdausi. Ai ni da hagu da dama ma duka sai in baki. Dama da hagu duk na baki inda zan samu farin ciki.
To shi kenan. Dama in dai ka bani dama zance ya riga ya ƙare. Amincewanka kaɗai nake buƙata.
Yanzu ai abin da nake buƙata kenan.
Abin da zai riƙa faranta min rai, ya riƙa rarrashi na. Yanzu a shekaruna bana buƙatar abin da zai ɗaga min jini na ya hau. Buƙata nake ya sauka idan daidai ko ba haka ba. Ina da buƙatar abin da da zarar na gan shi zan ji ni a cikin farin ciki. Duk wani abu da in na tuna shi zai bani barazana da tashin hankali yanzu ai dole in guje shi. To ya za ka yi da ƙaddarar rayuwa? Allah ya riga ya haɗa ka da mutane. Ba yanda za ka yi. Ni ba na so na zamo daga cikin wanda ba su da adalci. Ba zan iya aure in saki ba.
Wayyo Allah na.
Ba yanda zan yi. Ba zan yi.
Shikenan ba matsala.
In kika yi haka kin taimaka min. Zan ji daɗi sosai.
Na ji da ɗumamen tuwo. Za ka ci? Kawo mana?
Ɗumame? Yaushe rabon da in ci ɗumame a rayuwata? Wuta biyu?
Allah sarki.
Ina nake da gatan da zan ci ɗumame da safe? Wuta biyu? Wuta biyu akwai daɗi.
Allah sarki.
Amarya.
Na'am. Yaya?
Wai kin san ko wannan mutumin da ya ɗan samu faraga a kasuwa ko ƙaƙa yake sai ya ce zai ƙara aure?
Ni ma haka na juwai daga sama zai yi aure. Shi ko gajiya ma baya yi.
Na ce ban isa ba ne? Wato haɗin kai ya tashi ko? An ji zan ƙara aure da kullum ana cikin bala'i da masifa.
Wai kai dan Allah dan Annabi baka san shekarunka ya ja ba? Mu biyun nan ba mun ishe ka ba?
Shekaru daban tsufa daban gagau nake ji na kuma shaida ne kun san haka. Kun gwanan da Allah ni fita zan yi. Salamu alaikum.
Da wannan ya dogara kenan.
Shakka babu, getta tsufanku da Pure and Broken na kamfanin BF Suma, sinadarin haɓaka garkuwar jiki da tada komaɗa ku dawo ras kamar lokacin samartaka da 'yan matanci.
Kamfanin BF Suma dama ce ga kowa masu aiki matasa maza da mata wajen samun riba ga dukkanin kayayyakin da ka siya, sannan a duk ƙarshen wata a turo maka wani kaso daga cikin ribar da kamfanin ya samu akan kayayyakin da ka siya a wajen su.
Za a iya samun waɗannan sinadaran kayayyakin itatuwa a babban ofishinmu da ke gidan zu lamba 143 gate na biyu ko a 08063149927 ko 08121484848 BF Suma.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Habba, habba. Kin mun komai in kika bani ɗumamen nan na ɗinɗima.
Kar ka damu, na dinga shagwaɓa ka kenan, bari in kawo mana ɗumamen tuwon mu haɗi da shayi.
Allahu akbar kabira. Kai. Da shayi?
Tabbas.
Wayyo Allah na. Har kin sa na fara samun sassauci. Na ji igiya ɗaya ta sauka.
Allah sarki, bari na zo to. Bari in ɗauko mana.
To shi kenan. Da shayi, da shayi. Ko bari tun da zan yi da ke. Maganin matsalar nan. Hello.
Yi haƙuri fa.
Komai ba wani abun nan. Ai ku ba ku yin laifi ai. Menene ne sai kin bani haƙuri ba wani abun da ni ban ga abun haƙuri ba nan.
Sakatariya ta Alhaji Sa'adu.
Ya muka iya?
To ya aka yi ake ciki?
Hello.
Ba wani abun nan? Yana ciki? Ba da wani bayani kenan.
Lafiya ƙalau, zan je in ɗauko masa abu ne in kai masa.
Kina nufin dai ba wani abu da zan iya ji kenan yanzu?
A wallahi babu.
Zan ji?
Babu.
Manya gatan wasa.
Kai dai wallahi in har baka zauraye ni ba baka jin daɗi, na rasa dalili.
To ai zance ne na gaskiya ai, abu ne da na riga na sani ai yake shirin bayyana, ko ma menene ai dai za mu ji daga baya ai, ko ma dai menene. Duk abin da zai faru za mu ji shi in Allah ya yarda, ko ma menene.
Kwaji.
Eh.
Nan gaba.
Amma dai ba yanzu ba.
Ba yanzu ba.
To shi kenan. Shi kuma gogon bari mu je mu ji kuma wacce ake ciki yau. A'a. Kai, Sa'adu, wai ka ce har yanzu salon nan dai yana nan kenan.
Me za a fasa? Yana nan ba a canja ba. Me aka yi da maza Alhaji?
To wai shin wannan da naka ne da nata ko kuma duka naka ne?
Waɗannan magunguna da nata da nawa.
Eh. Da naka da naka.
Duka magungunan bai yi mana.
To, wai shin ni abin da ban gane ba. Wai shin ita wannan sakatariya aka kawo maka ko likita?
Duka.
Duka ne? Two in one fa.
7 in 1 ma. Wannan yarinyar amfaninta ai da yawa.
7 in one.
To wannan ai amfaninta da yawa.
To.
Kai, wannan yarinyar yanzu ko kamfanin nan ya sallame ta daga aiki ba sai na dawo da ita ba.
Wato in ma ta tafi za ta dawo.
Sai ta dawo. To zan iya rayuwa babu wannan baiwar Allah.
Aiki.
Za ta yi amfani.
Za ta yi amfani.
Yaushe zan bari wannan ta yi nisa da ni? Haka kurin ina zaman zamana.
To, wai shin abin da ban gane ba. Wai yaya lamarin nan yake yi?
Wannan fa ba fa za fa ku gane ba. Ni fa an riga an haɗa ni da aiki. Ina zaman zamana tun da na ƙyalla ido na ga yarinyar nan. To kuma kaga lamari ya riga ya kwaɓe. An dawo da ni baya. Da an bar ni dai ofishin nan ba sakatariya sai na jima na gama cin amarci na duk da an zauna lafiya.
Eh.
Amma tun da ta shigo yanzu kuma ai zance ya riga ya ƙare. Ya zan yi?
To, wannan al'amari na ga ba daɗewa aka yi da yin al'amuran nan. Abin da bai cika wasu ‘yan kwanaki masu yawa ba. Abubuwan nan gaba ɗaya ba wani nisa suka.
Kai dai a shayi. Kaga.
Eh.
Bashi. Kar fa ka ci min lokaci. Tashi za ka yi ka tafi.
Ban gane tashi zan tafi ba, wai me yasa da na shigo wurin nan sai a dinga ƙoƙarin fita ne da wuri-wuri?
To ɗumame za a kawo min kuma kawai sai ka zo ka miƙe gam.
To ɗumame, ni ma ba za a bani in ɗan ɗebi ko loma biyu ba ne?
Ba zai yiwu ba, ba naka ba ne wannan namu ne. Wannan ba naka ba ne, ka tafi, ni fa nan patient ne. Kar a zo a tadda ni ina ta zuba a gane cewa lafiya ta lau, dan Allah ka
Eh, ni ma a dinga bari na dinga ɗan zama mana ko yaya ne.
Ka bari dai, kai ka san inda zan ka ji alert. Eh.
To shi kenan.
Ka ji alert, eh, ka bari dai yanzu dai a abin nan.
A'a, patient, patient, patient.
Eh, patient ba.
To shi kenan.
Bashi. Alhamdulillah.
Ya ka ji?
Haba haba haba, Allah ya ƙara zaƙin hannu.
Amin.
Alhamdulillah. Masha Allah. Na cinye tas.
Haka ake so ai.
Masha Allah.
Masha Allah. Ka ƙoshi sosai?
Alhamdulillah.
Haka ake so.
Ai na samu kwanciyar hankali tunda dai ka ƙoshi kuma ka ji daɗin shi.
Ba abin da zan ce sai godiya. Idan ina samun irin wannan, ba zan samu kaina cikin matsala da damuwa.
Ba kai ba ta damuwa ko? Ba ka da matsala. In har za ka ci gaba da bani lokacinka, zan ci gaba da kulawa da kai.
Wannan zazzafan ɗumame haka, haba. Gaskiya an bani kula. Na samu kariya.
Alhamdulillah.
Kai.
Ka dai ƙoshi sosai dai ko?
Ana magana.
Haka ai ake so.
Magana. Gaskiya na ji daɗi, na gode sosai.
Masha Allah. Kuma ma dai yau ya kamata ma dai a ce in aka tashi daga ofis ka kai ni gida. Saboda ka san gidanmu, ka san inda nake muke zaune ko da ni da iyayena baki ɗaya.
Ya musu barka. To, matsala ta ni ɗaya. Gaskiya bana so na yi alƙawarin abin da zan iya ba. Kin ga yanzu lokaci yayi da nake komawa gida matata ta gani. Idan ya zamana yanzu na ce zan biya na tafi da ke gidanku, kin ga zan iya canja lokaci kuma na san ba za ta ji daɗi ba. Gaskiya shi ne kawai dalili, amma na san with time wata rana zan je. But not now.
Duk da dai ba wani kulawa kake samu daga wajenta ba, amma kana ƙoƙarin ba ta haƙƙinta da lokacinta. Shi ya sanya nake ji a zuciyata a kullum ina ƙara son ka.
To gaskiya tana ƙoƙari ita ma, tana ƙoƙari, kawai dai larura dai. Larura in ta zo ba yanda za ka yi, kowa da yanda aka yi shi.
Ba ka dai son ka yi magana with time.
Gaskiya ne. Na gode sosai.
Ba damuwa. Kana cin ɗan wake?
Ɗan wake? Na ƙatal ƙataltal? Ka yi kwalliya idonka da kwantsa? Ina ciki mana. Ci kai sosai.
To shi kenan, gobe zan kawo maka insha Allah. To shi kenan, ba matsala, zan kawo maka insha Allah.
Ni ko nake cin ɗan wake, daga ɗan wake har zuwa tubani da gudun ƙurna, ba wanda bana ci.
Bari in je. Take care. Much love. Bye bye. Take care. I love you.
Kana fara son na gaba ɗaya da ɗungurungun. Ga kyau, ga ɗumame, ga shayi, ga wushirya, ga zazzaƙan murya. Masha Allah. Hajiya. Ai muna haɗe. Wayyo lokaci.
Wayannan takardun na kawo maka.
Amma ba za ka duba wannan maraicin ta ba.
Ina so da yanda za a yi. Dan Allah ka taimaka min.
Ya kowa san da Ilham take ma Safwan. So kake wannan yarinyar ta shiga wani hali?
Yanzu allo ne a hannunki. Ke za ki rubuta?
Ba dai ta mutu ba.
Abba, abun fa ba kamar yadda
Amma ba
Kuma san me kika rubuta?
kake tunani ba ne.
za ka duba wannan lamarin ba.
Ki kuma san yaya za ki wanke shi.
Na san kai kaɗai ne za ka min abin da nake so domin na san yadda kake son 'yan mata.
Babu abin da zaki faɗa domin ki kare kanki, Laila.
Fatan nasara tare da samo maka wasu bayanan a kanta.
Me za ki gaya mun?
Na rantsi da Allah da abin da ya sami ta ki sani ke ma wallahi idan ta mutu ke ma sai na kashe ki.
Zan yi wa Dadi magana.
A haka yake tunanin za ki samu biyan buƙata?
Mahaukaci ina ce ke an gaya miki mutum dabba ne.
Ya kake ɗaga hankalinka akan wannan magana?
Kina ji na ko? Ki taka a dakata.
Yusra Smart Services Limited, common with the tragic melodrama title, Nafisa, Nafisa.
Waye mata allura kuma ka gaya mun? Matar da za ku allura kuma?
To kowaye sai an nemo shi.
Bana kike faɗan irin wa'annan maganganun akan Nafisa?
Na san aikin da na sa ka ba lallai ka mun ba, shi yasa na ce bari in ɗau mataki da kaina.
Mashinshini an kasa samun tsayayye.
Yayin da zan mallaki Abubakar a hannuna, kin ga kwa sai yadda na yi da shi.
Kin ɗauka mami ba za ta gaya min ba ne?
Story screenplay, Yusra Shua, honesty is the best policy. Betrayal, complaint, sabotage, and negligences.
Idan na ƙara zuwa gidan nan, ka jawo yaron nan kunne.
In ya ƙara cewa in je in gaida amarya, da shi da amaryar sai na niƙa su.
Ba da wannan matsiyaciyar
Ke a ƙaƙaba min ke bana ƙaunar ki kuma sannan ki mare.
Ba zan mare ka ba, baka ga me ka mun ba.
Domin duk abin da haƙuri bai baka ba, rashin sa bai baka.
Nafisa, Nafisa.
In dai Abubakar ne.
Ko so kuke kawai na mutu ma kowa ya wuce a cikin gidan nan ne wani?
Ba na buƙatar.
Kin fi so ki zauna a gidan babanki.
Nafisa! Na tsane ki Ilham.
Ko da wani kaji zai faɗa mata wannan kalmar sai inda ƙarfin ka ya ƙare. Dalar
Produced by Yusra Shua. Find out in Nafisa and directed by Kamal Mijinyawa.
Kowace irin wuta ce in daddatsa ni za a yi, sai na nema wa ɗanka farin ciki.
Kar ku je ku kashe wa yau Allah auren.
Me kike tunanin 'yan cikin gidan nan za su ce?
Kowa ya san abin da yake faruwa.
Nafisa, Nafisa. It's easy to get it on YouTube platform channel Yusra Movies.